Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji cewa Salim ya yanke shawarar auren Malika saboda ita ce hanya mafi sauƙi da zai hukunta ta. Sannan mun ji cewa shi ba shi da ra'ayi zama gidajen gwamnati wanda suke ba ma'aikatanta. Gidan shi ya siya wani ɗan madaidaici mai ɗauke da flat biyu, sai harafan farfajiyar wajen adana motoci. Nan bayan headquarters ne a unguwar Birnin Ruwa. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Wai shin wace ce Malika Malik? Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa shine asalin sunan mahaifinta, wanda ya kasance Bakatsine wanda ya fito daga jihar Katsina a ƙaramar hukumar Malumfashi. Alhaji Abdulmalik ya taso a hannun kakarsa ne ta ɓangaren uwa sakamakon maraya ne. Duka iyayensa sun rasu tun yana ƙarami. Ya taso a hannun kakarsa mai suna Innaru, wacce ita ce silar sangarta da kuma rashin kwaɓa da Alhaji Abdulmalik ya taso da shi tun yana yaro. Sakamakon gidansu irin gidan gandun nan ne, kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Gaba ɗaya gidan ya yi suna a rashin tarbiyya da sanin mutuncin manya. Kawunan shi ma haka suka yi, shi yasa shi ma ya taso a wannan turba, inda Allah ya taimake shi Innaru bata yi wasa da karatunsa ba da ya yi kafin mutuwar mahaifinsa. Ɗan kasuwa ne sosai, yana da abin hannunsa. To tun da aka rufe gadon shi, Innaro take juya mai, da yake ita ma irin 'yan duniyan nan ne, babu ruwanta. Duk wata kasuwa da ke ci ranaku duk ta san su, to da shi take mai hidima. Har ya kammala secondary school ɗin shi, ya wuce Jami'ar Usmanu Danfodiyo University, inda yake karanta Business Administration. Domin tun yana ƙaramin sa yana da burin zama gawurtaccen ɗan kasuwa wanda zai tara kamfanoni, ya dinga harka da Turawa, duniya ta san shi. Zuwan shi makaranta ne suka haɗu da IGP Kabir Kumo, har suka yi abota na tsawon lokacin da suka ɗauka suna makaranta. Da yake kuma dukkan su kowa ƙwaro ne a department ɗin shi, shi sa suka yi zarra a makarantar. Kowa ya san su, ko a lokacin Kabir yana yawan yi mai faɗa in ya ga suna fita, amma lokacin sallah yi kowa ya tashi yana barin jiki zuwa masallaci, amma ban da shi. To ganin Kabir na yi mai faɗa ne yasa ya fara ƙoƙarin gyarawa, amma na ganin ido ne. Idan ba sa tare, Abdulmalik bai damu da yin sallah akan lokaci ba. Wani lokacin sai ya zo barci sai ya haɗa su duka gabaki ɗaya. Gashi ba shi da ilimin addini ko kaɗan. Ko sallar ma nashi akwai gyara, shi dai kawai babu abin da ya sani sai ya karatu ya zama wani mai kuɗi. Duniya ta san shi, ya gina gida mai kyau da tsari, ya kuma auri mace kyakkyawa. Kullum burin Abdulmalik kenan. Gama karatunsu shi ya raba zumuncin da ke tsakaninsu, domin tun suna gab da gama Kabir ya lura san Abdulmalik ya rage sakan mai fuska, kuma ya rage shige mai kamar da, saboda yana mai faɗa da nasiha ya bi duniya a hankali. Shi yasa da suka gama makaranta, bayan Kabir ya tafi police staff Jos, sau biyu ka waya da Abdulmalik inda yake sanar da shi ya samu scholarship daga gwamnatin su, zai tafi ƙasar Ingila. A can zai masters ɗin. Fatan alkhairi Kabir ya yi mai. To tun daga wannan lokaci babu wanda ya sake neman kowa, domin Abdulmalik na zuwa ƙasar Ingila ya canza layi kuma bai da contact ɗin Kabir, shi ya sanya ba su ƙara ganin juna ba. Zuwan shi ƙasar Ingila ita ce mafarin komai, domin tun da Abdulmalik ya shiga cikin Turawa shikenan burinsa ya ƙaru, ya yi buɗewar ido sosai, musamman da mata. Sai dai abu ɗaya ne Allah ya tsare shi, baya neman mata, sai dai iyakarsa ya tsaya iya romance da abin da ba a rasa ba, amma bai yarda ya zama mazinaci ba. Ya yi ƙoƙarin mai da hankalinsa kan abin da ya kai shi har ya kammala masters ɗin shi, a kuma shekarun ya ɗora da PhD ɗin shi, duk akan harkar kasuwanci. A kuma lokacin ne ya fara aiki da wani kamfanin Turawa na sarrafa takalmi. Ko shekara bai yi ba a kamfanin suka samu lambar yabo saboda yadda ya jawo musu kasuwa da suna sosai a duniya. Tuni Abdulmalik ya ji kanshi ya yi sama, balle da kamfanin ta shirya mai taron godiya tare da wasu ƙayatattun kuɗaɗe da kuma ɗora shi a matsayin MD na kamfanin a lokacin. Juliet tana ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfani wanda tunda ta saka idonta akan Abdulmalik ta yi duk duniya babu wanda take so sama da shi. Ganin ya ƙi bata fuska sai ta yi amfani da kissa Da kisisi na irin na mata, har ya fara kula ta da sunan aiki. Sun yi tsawon wata 6 suna abota kafin ta rikide ta koma soyayya mai zafi. Ba su rufe shekara ba suka yi aure, wanda dalilin haka sai da ya yi alkawari da iyayen Juliet cewa ba za ta taɓa canza addini ba, kuma ya yarda, saboda shi kansa ilimin addini bai game shi ba, balle ya gane illar da yi ma rayuwarsa. Sun yi aure, ta tare a gidan shi wanda kamfani ta mallaka mai. Watan su 10 da aure Juliet ta haifi ‘yarta mace, wata ta sha wahala sosai wajen haihuwarta, wanda sai da aka yi mata CS. Cikin ikon Allah Juliet ba da yi tsawon rai ba, don ko abin da ta haifa ba ta gani ba, Allah ya yi mata rasuwa, mutuwar da ta girgiza Abdulmalik sosai. Kwanaki aka yi ana shagali kafin abin na gawar Juliet. Ita kuma jaririyar da ta haifa sai ya miƙa ta ga mahaifiyar Juliet, wato Madam Dora. Ta riƙe ta kafin ya dawo daga samina wanda kamfanin su da tura shi har ƙasashe uku. Zai dawo nan da wani lokaci. Ta karɓa tana kuka domin yarinyar babu inda ta bar uwarta Juliet. Ranar da zai tafi ya saka mata suna Malika. Bai waiwayi Malika ba sai ta yi shekara 4 a duniya, amma duk bayan watan duniya yana tura mata over 5K a bankin Madam Dora domin hidimarta. Shi ko bashi wannan ƙasar, bashi wannan, duk domin ya ga mafarkinsa ya tabbata. Ita ko Malika ta tashi hannun kafirai ne, bai taɓa zaton tana da sulkin ƙamshin musulunci ba. Madam Dora ita ta sanya ta a makaranta, ko makarantar ma na Turawa, shi yasa tun Malika na ƴar ƙarama ɗabi'anta da kuma halayenta ya koma na Turawa, domin a iya wannan shekarun bai taɓa sallah ba, domin Madam Dora bata koya mata ba. To ba musulma ba ce ita, balle ta koyar da ita. Wanda ya kamata ya zauna ya koyar da ita, neman duniya ya rufe mai ido, banda zuwa coci da karatun Bible, bata koya mata komai ba, domin ta yi alƙawarin ba za ta bar diyar Juliet ta suɓuce mata ba. Ko kafin mahaifinta ya karɓe ta, ta riga ta gama tusa mata duk wani aƙidansu. Shi ko Abdulmalik duk wani soyayya da tanadi wa Malika yake yin shi, domin yana mai tsananin santa da kuma tausayinta. Na yarda ba taɓa shan nonon uwa ba, sai dai madara, kuma bata rayu da mahaifiyarta ba. Shi yasa ya ɗauki son duniya ya ɗora mata. Yakan samu lokaci ya zo, domin yanzu ya bar Ingila, yana ƙasar Spain, yana aiki da wani kamfanin sarrafa agogon fata na maza da mata. Gida kuwa sai da ya yi musu saƙon kuɗi ko ya kira su ta waya, bai samun sararin zuwa, sai dai a kira su ake sanar da shi Innaro ta rasu. Kan ya je Najeriya, lokacin kuma Malika ta gama primary school, ta so ya taho da ita, amma Madam Dora ta ƙi yarda, ta dinga kawo mai uzurin cewa ga makaranta kar ya tafi da ita, karatunta ya tsaya. Ita kuma ba ta so ya tafi da ita ne ƴan uwansu su farga da abin da ke faruwa, su riƙe ta ya ƙi dawo da ita. Ta haka ta ribace shi ya tafi ya bar ta. Sai da ya je ya sanar da su da baki, babu wanda ya nuna wani damuwa, domin lokacin Abdulmalik shine sarkin gida, sakamakon yana da kuɗi. Yanzu babu mai ce mai bai yi daidai ba, bai dawo ba sai da ya ba da kuɗaɗe sosai wanda zai buɗe wani kamfanin sarrafa atamfofi a Kano, domin yanzu Abdulmalik yana da hannayen jari da yawa a kamfanoni da dama, shi yasa yake da kyakkyawan alaƙa da Turawa, sakamakon ya san harkokin kasuwanci da yadda zai haɓaka kamfani ya shahara lokaci kaɗan. Ba a rufe shekara ba, ɗan kasuwa investment a jihar Kano ya kammala, kuma kafin lokaci kaɗan ya shahara a ko'ina aka san shi. Kafin a rufe shekara 2, Alhaji Abdulmalik ya mallaki manya-manyan kamfanoni masu yawa a gida Najeriya, kama daga na sarrafa takalmi, na sarrafa kayan yara maza da na mata, har da na taliya, sai kuma na tumatir. Bayan gidajen man da yake da su, wanda ya buɗe su da sunan Malika Malik Petroleum Nigeria Limited. A kowace jiha a faɗin Najeriya, in ka je za ka ga branch ɗin shi. Hatta a Malumfashi bai san iyakarsu ba. Bai tashi karɓar Malika ba sai ta gama secondary school ɗinta a Ingila. Lokacin tana da shekara 18. A duniya duk inda girma da budurci yake, to Malika ta gama mallakan shi. Amma kallon farko za ka yi mata, ka shaida da mahaifiyarta take kama, don ta fi kama da baturiya fiye da jinsin Hausa Fulani. Duk da baban idan ya zo yana ƙoƙarin nusar da Malika cewa ita ba irin dangin mamanta ba ne, ita musulma ce, to za ta ji shi ne kawai, ko ya takura mata yi sallah na ganin idon shi ne, kawai yana tafiya za ta watsa su kama harkan gabanta. Tun tana ƙarama ta iya zuwa fati da club club, gashi ta koyi banzan ɗabi'a, ‘'ya'yan Turawa na shigar banza, ba ta da kunyar fitar da tsaraicinta waje. Gashi, amma wannan kwakwalwar tata mahaifinta ta yi gadon shi wajen ƙoƙari da himma. Abin da ya sa Malika ta dawo hannun shi saboda mutuwar Madam Dora ce, yasa bayan an yi shagalin binne ta, ya karɓo Malika ta dawo hannunsa, wanda bai wani samu matsala da sauran ƴan uwan mahaifiyarta ba, tunda ya cika su da kuɗi. Kuma.
Kuma ya musu alƙawarin kawo ta duk bayan wani tsawon lokaci. A Canada Malika ta haɗa digirinta na farko akan accounting, daga nan ta wuce ƙasar America a babban birnin ta US. Ta haɗa digirinta na biyu, bata dawo ba sai ta haɗa takardun PhD ɗinta. Lokacin shekara 2 da suka wuce, mahaifinta ya gama cimma moriyar Turawa, su ma sun ci nashi. Ya tattara ya koma gida Katsina, ya gina wani tamfatsitsen gida mai kama da aljannar duniya, kuma ya yi aure da matarsa Hajiya Binta, ‘'yar uwarsa ce suka manna masa saboda kuɗinsa. Duk da ita Binta ba ta son shi, da yake bazawara ce, mijinta ya rasu ya barta da ɗiya ɗaya mace, Joda, wacce ba za ta wuce shekaru 22 a duniya ba. Amma dole ta haƙura, tunda kowa na son daula. Uwa uba kuma ta samu jin daɗin rayuwa, domin shi ya kai ta Makka, kuma suna zuwa yawon duniya duk bayan wata ɗaya bayan ya saka Joda a makaranta. Yanzu haka tana final year ɗinta a Barau Dikko da ke Zaria, tana karantar SB Nursing. Tana zuwa gidan ta fahimci daga ‘'yar har uban babu mai tarbiyya da ilimi, gaba ɗaya jahilci na ɗawainiya da su. Ranar da suka fara kai ma Malika ziyara a US, sai ta zubar da ƙwalla yadda ta ganta da irin shigarta da yadda ta mai da rayuwarta. Wallahi ko wasu turawan sun fi ta kyan gani. Gashi ya shagwaɓa ta, ya sangarta ta, baya iya mata faɗa. Yanzu sai ta kama kuka tana hargowa, shi kuma baya son ɓacin ranta. Shi yasa duk abin da ta ga dama shi take. Gashi tun tana ƙarama kuɗi sun fata ta, komai take buƙata akwai shi. Bai taɓa neman wani abu ta rasa ba. Ta ta ji labarin mahaifinta ya yi aure, ta ta tsani matan. Tun kan ta ganta, sai gashi sun haɗu. Banda harara ba abin da ya shiga tsakaninsu. Sai ma ita jabinta ne Alhaji Malik ya umarce ta da ta gaishe da Malika saboda lalacewa. Ko da suka dawo gida, ta nemi gaya mai gaskiya game da yadda ya bar rayuwar Malika ta lalace na ƴa mace. Amma sai ya ki bata dama, ya ce ta ƙyale ta ta ji daɗin rayuwarta. Allah ya ba mahaifinta dukiya mai yawa, so dole ta yi abin da ta ga dama. Tun daga ranar Hajiya ta kawo ido ta sanya musu, bata ƙara saka musu baki ba. Ba komai za su yi ta sani ba, akwai ranar ƙin dillaci. Bayan ta gama karatunta, da ƙyar Alhaji Abdulmalik ya shawo kan Malika ta dawo Najeriya da zama, saboda kula da kamfanoninsa. Saboda Malika yarinya ce mai ƙoƙari, she is very intelligent and smart, gata da wayo da kuma lura. Shi yasa lokaci kaɗan Alhaji Malik ya saka mata duk ga kamfanoninsa, domin ya fahimci ta fi shi ya gudanar da komai. Shi sai dai yana gida su yi waya a gudanar da komai, ita kuma Malika ta da tabbatar da kowane taro za a yi daga gida Najeriya zuwa ƙasashen waje, duk Malika ke zuwa ta gabatar da kowane ragama. Yasa kafin lokaci kaɗan ta yi suna a duniya, don a duniya inda ƙafarta bai taka ba kaɗan ne, kuma babu wanda bai san rashin tarbiyya da rashin mutunci irin na ɗiyar Abdulmalik ɗan kasuwa ba. Abokansa sun sha zuwa suna ƙoƙarin mai nasiha, amma duk sai ya toshe kunne. Daga kuma ranar ya yanke alaƙa da mutum. Masu kwaɗayi kuwa sun sha kawo talla da tushen haɗa ‘'ya'yansu aure da Malika, amma ya ƙi bin maganarsu, domin Malika yanzu ba aure ba ne a gabanta, bata ma san shi ba, domin bayan dawowarta da ƙyar da yaƙi ya raba ta da karatun Bible, da ƙyar kuma yake saka ta tana sallah, amma wani lokacin sai ta zo kwanciya take haɗawa, tana tura baki ita an takura ta, ta fi son rayuwar Ingila, ta je coci, ta je club, ta yi yawa yadda ta ga dama. Amma dawowarta Najeriya ya sa duk ta zama a takure, ga wani takuran wai sai ta dinga sallah, ita wallahi ba za ta iya ba. Maganar dressing ɗinta kuwa shi baya ganin aibin hakan, domin rashin saka ɗan kwalinta ya samo nasaba ne da tashin da ta yi cikin Turawa. Shi baya ganin haka a wani matsala, tunda shi ma ba ilimin addini yake da shi ba. Shi ya samo mata masu kula da ita, mata har guda biyu, Mary da Dose, sai escorts ɗinta har su 20 masu take mata baya in za ta fita kamar 'yar shugaban ƙasa, kowa yana biye da ita. Kafin ka ce kwabo, Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa ya shahara kuma ya yi fice a duniya bayan tarin dukiyoyin da yake da shi, ga kuma manyan hannayen jarin da ke da shi a kamfanonin ƙasashen ƙetare, inda Malika take kula da shige da fitar komai. Saboda hakan ne ma yasa ta yi karatu akan ilimin na'ura domin ta sauƙaƙa ma kanta wasu al'amuran rayuwa ta yau da kullum, tunda komai na business ɗin mahaifinta ita take kula da shi. Sau ɗaya ta taɓa zuwa Malumfashi, amma sai ta yi da na sani, saboda gaba ɗaya garin bai mata ba, kuma daga yadda aka dinga kallon ta kamar an ga wata baƙuwar halitta saboda yanayin shigarta, uwa uwa babu kallabi a kanta, sai gashin da ta ɗaure shi ta baya ta zubo shi. Ba mutanen garin ba, hatta dangin Abdulmalik ranar sun yi tur da ɗabi'un Malika da suka gama mata magana, ta yi musu rashin mutunci, ta zage su tas, ta yi tawarta. Da suka kira mahaifinta suka sanar da shi, sai ya goyi bayan ‘yarsa, ya kuma ce ko su zo su ba ta haƙuri ko kuma ya cire hannunsa a kansu. Sanin da suka yi in ya cire hannu a kansu, sun bani sun lalace.
Don ba su da kamar sa, yasa suka yi mota guda suka zo suka ba Malika haƙuri. Wanda sai da baban ya sa baki, kana ta ce ta haƙura. Tun daga lokacin kowa yake kiyayewa, saboda ita ba ta ganin kowa da daraja sai mahaifinta, banda shi kowa za ta iya taka shi saboda kuɗi. Tana ganin duk wani mai mukamin duniyan nan ba shi da wani amfani in ba kuɗi ba. Malika ta zarce duk tunanin mai karatu, ba yarinya bace ba, shekaranta 27 a duniya, amma in ka ganta ka ce yar shekara 20 ce saboda yadda ta mori jiki. Babu gidan talabijin da gidan jaridun da ba a yi hira da ita ba, shi yasa sunanta ya fi na mahaifinta shahara a duniya. Malika ko abinci ba ta ci da kanta, ba ta ake yi, ko wanka sai an yi mata saboda gata, komai da kuka sani yi mata ake, saboda ta ce matuƙar kuɗi na maganin komai, to za su yi mata maganin dukkan matsalarta. Dawowar ta Najeriya bai sa ta rage zuwa club da fati ba, wani lokacin sai tsakiyar dare take dawowa. A kullum Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa yana takaicin halayyar Malika, musamman ma na zuwa club da fati, amma ba shi da yadda zai yi da ita, dan baya iya tsawatar mata. Kana tana da wayo, ba ta da yarda ko kaɗan, ko ma'aikatanta da escort ɗinta ba ta yarda da su ba, tana ankara da su kuma tana bibiyar duk motsin. Abu ɗaya ne ba ta yi, shine zina. Malika ba ta yarda alaƙa ta shiga tsakaninta da wani namiji ba, sai dai in ta kasuwanci ko kuma abota. Shi ma tun barowanta US rabanta da abota da namiji. Kuma tun lokacin ne da sunan abota take yarda ta yi kiss da mutum, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Amma ba ta yarda wani ya keta mata budurci ba, saboda tana da bala'in wayan tsiya. Shi ko mahaifinta tun da ya sa mai yaki da zuwa coci da karanta Bible, hankalin shi ya kwanta. Sauran abubuwan take ko abin na damun shi bai iya mata magana, saboda yadda yake matuƙar santa da ƙaunarta. So ɗaya ya taɓa kwatanta yi mata faɗa, ta rinƙa sanya kayan Hausawa kuma ta dinga mutunta Hajiya Binta. Da Malika ta yi fushi, sai dai kawai ya samu waya kan cewa tana Ingila ta koma wajen dangin mamanta. Hankalin shi ya tashi, sai da ya je da kanshi da ƙyar da lallashi ta yarda za ta dawo, amma da sharaɗin cewa ba zai takura mata ba. Dole ya yarda da haka, saboda yana tsoron kada wata rana Malika ta yi ridda ta koma kafura, duk da ko a yanzu marabarta da kafirci kaɗan ne, banda sallah ba ta wani abu na bautar Ubangiji. Ita ma sallar ba da kyau take ba, ko Fatiha ban ji ta gama iyawa ba, saboda lalacewa. Babu abin da ta saka a gaba sai duniya. Tana yin duk abin da ta ga dama, ko ɗabi'ar tuɓewa zindin, wasu matan na yi miki wanka, ai ɗabi'ar 'ya'yan Turawa ne wanda ban san addini ba. Amma komai Malika ta zama a duniya, sanadin yana wuyan mahaifinta, domin tun farkon gina ginshiƙin samunta bai ba hanyar da addinin mu ya tsara ba. Bai canci bayan haihuwar Malika ba ya miƙa wa Turawa riƙon ƴarsa ba, kuma yana sanar da cewa su ɗin ba musulmai ba ne, ta yaya za su so Malika ta koyi addinin shi? Shi yasa suka koyar da ita duk ɗabi'unsu da addininsu, saboda ko gaba kada ta bar su. Ranar da suka haɗu da Salim har ta mare shi ta dawo daga Kaduna ne, wani fati ne na 'ya'yan manya marasa jin magana da aka shirya. To ɗaya daga cikin friend ɗinta ne, tun suna US shi ya gayyace ta taje, shi yanzu za su dawo suka yi dare har Salim suka tare motocinta. Tun sadda abin ya faru bata ƙara tuna wani halitta ba, balle ta damu da furucinsa na sai ya rama. Ita tana ganin shirme ne da yarinta da kuma talauci da rashin abin yi ne ke damunsa. Tun a wajen ta tattara shi ta watsan ta ci gaba da harkar gabanta. Duka iya tsawon wannan shekarun babu abin da ya ragu na halayyar Malika, sai ma abin da ya ƙaru. Hajiya Binta ko ba cin kashin da bata gani, har marinta Malika ta yi. Amma Alhaji Malik bai ɗauki mataki ba, ita da banza duk ɗaya ne. Kallonsa kawai take tana jiye ma Alhaji ran da zai nadama turban da ya ɗora tilan ƴarsa a kan shi. Tsakanin Malika da Joda ko ba su da wani kyakkyawan alaƙa, duk da ba sosai suka fiye haɗuwa ba. Wani lokacin in Malika na gida, Malumfashi Joda ke tafiya, saboda ita yarinya ce mai hankali da gudun zuciya ga nutsuwa, ga ta ba ta da hayaniya. Ita kaɗai sai ta shiga ɗaki tana kuka in ta ga cin kashin da Malika ke ma mahaifiyarta. Abin na damunta, amma ba ta da yarda za ta yi, sai haƙuri, saboda ko ita ba ta da bakin magana. Saboda akwai lokacin da Malika ta yi ma Aminta rashin kunya. Ta zo ta yi wa Malika magana, shikenan ta juyo ta kashe ta da mari, ta kuma sanya speta suka ɗauke ta cak suka fita da ita daga gidan. Ta ce kuma zaman ta ya ƙare a gidan, sai da Hajiya Binta ta bi ta waje ta ba ta kuɗin mota, sai ta tafi Malumfashi. Abin ya ba ta baƙin ciki, so da ta tafi Malumfashi. Ta daɗe wajen dangin babanta kafin ta dawo, shi ma saboda ammin nata ne. Amma daga Alhaji Malik ɗin har Malika ba wanda ya neme ta, sai ma goyon baya da yi lokacin da Hajiya Binta ke sanar da shi abin da ta yi ma Joda. Taɓa baki ya ce ta yi daidai domin tana da iko da gidan ubanta, shi tun daga lokacin take yaye kanta da Malika. Iyakarta da Malika sannu da kaka wata magana ba ta shiga tsakaninsu, Sai su yi kwanaki a gidan, amma wallahi ko za su haɗu sau 10 ne, ba wata za ta yi ma wata magana. Ita Malika tana ganin ta fi ƙarfin Joda, saboda gidan mahaifinta take zaune, kuma take ji take sha ta yi sutura daga dukiyar ubanta. To tana ganin ta fi ƙarfinta, tsakaninta da ita kamar nisan ƙasa da sama ne. Ita ko Joda tana kiyayewa ne, tunda abin da ya faru Aminta ta ja mata kunne sosai kan Malika. Shi yasa ta fita harkanta, in ta ga dama ne ta gaishe ta, idan da ba ta ra'ayi kuma ta yi kamar bata ganta ba. To masu sauraro, kun ji cewa wace ce Malika. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba a cikin littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
A'a.